Sai ya ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. Lalle Ubangijinka shine mafi sani ga wanda ya ɓace daga hanya ta. Duk wanda ya ba hanya Allah, Allah ya fi kowa sani ne. Iyakarka matsayinka na bawan Allah, kaga bawan Allah ya ba abubuwan da a bayyane tsakani ne da mutane 'yan uwa ne, wanda kuma wa'annan abubuwan da ya bari, barinsu suna sa al'umma ta musulmi su tuhume shi cewa tuwa ya raba kaya ne da Allah. Yanzu misa muke mu wa'annan 'yan uwa addu'a cewa Allah ya kiɓo mana su? Zahirin abin da suka yi, zahirin abu ne wanda Allah bai so kuma annabi bai so. Wa America kayan abin da Allah ka so ko G Finish ko Soja Boy? Duk abin da suka yi abu ne wanda Allah bai so. To amma a ce tabbas tabbas makiya Allah ne, tabbas tabbas sun riga sun raba kaya da Allah, to sanin wannan hakikanin sai Allah. Muna ganewa. Amma mu dai abin da muka gani abu ne wanda yi ne gaskiya raba kaya ne da Allah. To hakikatan haka nan abu yake, wannan Allah shi ya sani. Shi kuma na ana nuna mana aiki da zahiri. Matsayinmu na bayan Allah wannan kawai an ka ɗora mana. Min bayyana gare ku na ɗan uwa alkhairi, to ku mai hukunci a kai. Min bayyana gare ku na ɗan uwa kurakurai da saɓan Allah, to shi za ku mai hukunci a kai. Abin da bai bayyana ba fa, wannan sai ku ban ma Allah maɗaukaki. Allah ya shirya da mu ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Wa huwa a'lamu biman ihtada, kuma Allah shine mafi sani ga wanda a shirye. Ba wai zama masallaci ba da yawan nafilfili da karatun Alkur'ani ba shine zai alamta cewa ba kai shikenan na Allah kake 100% ba shi ba. Wannan alamomi ne wanda ya kamata duk wani bawan Allah da yake son alaƙa mai kyau tsakani ne da Allah ta yi ƙoƙari ya siffanta da waɗannan siffofi. Ɗan uwa mun gane. Amma haƙiƙanin mutum na akan shari'a, yana akan daidai, to sanin wannan sai Allah. Amma dai kai ƙoƙari duk abin da ya kamata zahiri ya bayyana ga bayan Allah cewa kana akan hanyar da Allah ka so da manzon Allah, to kai ƙoƙari su bayyana ga 'yan uwa. Alaƙa tsakaninka da Allah a zuci kuma kai ƙoƙari ta kyautatu. Duk kowa yana ganin ka ba daidai ba, amma Allah ya ganka daidai, kai baka da matsala. Duk kowa yana ganin ka daidai, amma a wurin Allah kana da matsala, to lalle mai matsala kake. Kuma ana kashin kasi sai Allah. Allah ya kare mu da shan kashin lahira. Na ma shafi wa karanta mana aya ta 31 zuwa 41.